Murja ta fi ƙarfi na, in ji Abu Salma. Zan sa wa uwar mutum fyaɗe, cewar mai wushirya. Rigimar Murja da Abu Salma ta ɗau salo. Da alamu rigimar 'yan TikTok Murja Ibrahim da mai nasiha Abu Salma ta ɗauki salo. Biyo bayan maganar da Abu Salma ya yi kan abubuwan da Murjan ke yi da ya fassara da ya fi kama da hauka ba barkwanci ba. Inda ita kuma Murjan ta fito ta yi barazanar tona masa asiri. Sai dai ga dukkan alamu wasu daga mabiyan Murjan sun fara kosawa da halinta, inda suke korafin kowane lokaci wani abu ya haɗo ta da mutum sai ta ce za ta tona asirinsa. A ƙarshe dai Abu Salma ya fito ya yi rantsuwa kan cewa duk abubuwan da Murja ta faɗa game da shi ƙarya take masa, kuma shi bai shirya faɗa da ita ba, ta fi ƙarfin shi.
Assalamu alaikum. To, ‘yan uwa, da farko dai akan abin da mutane suka yi ta kira na a waya, waɗansu a comment section, waɗansu a WhatsApp, dangane da bidiyo kusan guda huɗu da ita wannan baiwar Allah ta yi Murja, wanda a ciki ta ambaci wasu abubuwa guda huɗu wanda su suka bai mutane mamaki. Duk da yake alhamdulillah mutane suna da hankali, sun shiga da yawa comment section ɗinta, in ka je ka duba za ka ga kaso 2 cikin 3 ban ce komai ba, amma suna ƙaryata abin da take faɗi. Wannan ba martani zan yi mata ba. Dan na yi tana cewa an dai rigima ce, to ta shirya za ta iya da ni da masu goyon bayana. A'a, ni ban shirya ba, kin fi ƙarfi na. Da dai a ce wasu hujjoji kika riƙo sai in zo ni ma da nawa, amma rigima kin fi ƙarfi na. Dan haka mai da makamanki, baki samu abokin rigima ba. Me yasa zan yi wannan bidiyon? Zan yi wannan bidiyon saboda maganganun ta guda huɗu. Na farko ta ce wata ce abokiyar rigimanta ta ɗauki nauyin waine bidiyo a kanta. Wannan ita ce magana ta farko. Ni kuma nake cewa a lokacin da take faɗin wannan maganar ma da na gani, zuciyata da ƙwaƙwalwata, idan na iya ma tuno abokiyar rigimar tata, to Allah ya tona min asirin ma da yake ɓoye. Ban ma tuno abokiyar rigimar tata ba, tunda su ita su irin wannan abokan rigimar sa ai suna da yawa, wa ma zan tuno? Ba ma wai idan ma gaske take ba, in tuno ma abokiyar rigimar tata na kasa. Sai daga baya sai wani muke waya da shi nake cewa wace ce abokiyar rigimar tata? Sai yake cewa wai ko Ummi Shakira. Nace to Ummi Shakira ai ni ma abokiyar rigima ta ce. To kuma sannan ni ba to shikenan kawai minti ya kare. Na biyu sai ta ce wai kai Abu Salma, tun kan a fara TikTok na san ka a Maimujiya. Maimujiya din wani gari ne da ya yi ƙaurin suna a Bariki. Sai ta ce ta san ni a can. Ni kuma sai nake cewa in ma na san Maimujiyan na taɓa zuwa, ba ko aikin alkhairi ma in ya taɓa kai ni Maimujiya, to Allah ya tona min asiri, ban taɓa zuwa ba ma. Biyu. Na uku sai take cewa tana rantsewa da billahi allazi la ilaha illa huwa, wato irin rantsuwar da annabi yake yi. Ta ce tana yin wannan rantsuwar cewa har gidan mahaifinta na je, ban nasara ba, na biyo mata ta nan. Ni kuma ina cewa idan ma na san gidan mahaifin Murja, ko na san layin, ko na taɓa zuwa da sani na, to Allah ya hana ni abin da nake nema, wallahi ban ma sani ba. Na huɗu sai take cewa ko ita bai taɓa yin sigari ba. To dai a taƙaice abin da nake so in faɗi shine, da Allah wannan bidiyon ba martani nake mata ba, ku waɗanda kuke tambaya ta. Na gani da yawa sun ce Allah kan ne magana, wai in ce da Allah kakkaza kakkaza. Wallahi kai wani abu a ɓoye ka ga yana ƙoƙarin fitowa, shi ke ɗaga ma hankali, amma a ƙirƙiri abin da ba kai ba a ce kai baya ɗaga ma hankali wani lokaci. Saboda haka ni yanzu a nan nake amfani da wannan damar na isar da saƙo guda biyu. Na farko, ina wajahar da saƙona zuwa ga su mutane masu sauraro. Da yawa yawan mutane sun ɗauki TikTok kamar fim, wato abin da ba gaske ba. Kawai za ka fito kai ka toɓararka, kai ƙagenka, kai rai mutuncinka. Muna kallo irin yadda ana rigima a TikTok, za ka ji kamar yadda ta min wannan abin, ni kuma kawai sai in fito in ce ke Murja, ni ma na san kin taɓa zubar da ciki, ni ma na san abokin yin kaza. A'a, wannan abin sai Allah ya tambaye ni, ko da ramawa ne ba a rama. Wato wasu sun ɗauki TikTok kamar haka, in ana rigima a TikTok haka ake, yana ta faɗa haka kawai, ni ma sai in bidiyo sai in mata wani ƙagen wanda ba fa ni da shaida, ba ni da tabbas, kuma ni na san ba a yi ba, kawai sai in ƙagawa Murja. Wannan abin haramun ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan kai ƙoƙarin kaiwa mutum ƙage saboda ka kare kanka, to Allah ba zai baka kariya ba, kuma dama kai ba za ka iya kare kanka ba, sai dai Allah ya kare ka. To don haka mu ba mu ƙoƙarin mu yi wa mutum ƙage, muna roƙon Allah ya ba mu kariya. Na uku, duk dai zuwa ga su masu sauraro, muna sanar da mutane cewa me yasa na ce TikTok wasu sun ɗauke shi kamar fim. Da yawa waɗanda suka ringa zagi na farkon fara yin TikTok ɗina Suka dinga ɗaga hoto suna zagi na. Wallahi idan muka haɗu da su a fili a wasu gurare, sai ya ga mutum wani ma yanda yake zagin ka a TikTok, sai ka ɗauka in kun haɗu dukan ka zai, amma in kuka haɗu ya ga so yake ma ku ɗau hoto. Na ce a to wani TikTok ɗin nan ko ba gaske ba ne ba, ka gane ko? Duk abokan rigiman mu a TikTok ɗin nan wanda suka dinga ɗaga hoto suna zagi na, wallahi da yawa na haɗu da wasu a fili, amma sai ga wani ya a malam zo mi hoto. Wallahi na ga irin wannan da yawa. To saboda haka wato su sun ɗauki TikTok ɗin nan kamar wani fim, wanda kuma ina son in sanar da mutane cewa duka da abin da kake a TikTok da abin da kake a fili, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, Allah yana rubutawa. Da Allah annabi yake cewa ittaqillaha haythu ma kunt, ka ji tsoron Allah duk inda ya kasance, yana nufin har a TikTok. Cewa duk inda ya kasance yana nufin har a TikTok. Wannan kenan. Ita Murja maganganun da ta faɗi cewa kuma in na isa na tsokano ta, ta hirya za ta hirya da ni da masu kare ni za ta, a'a, kin fi ƙarfin mu mai da makamanki, kin fi ƙarfin mu, ba za mu iya rigima da ke ba, mun sara miki, eh mun sara miki. Kawai dai abin da nake baki shawara shine ki ji tsoron Allah, ki sani duk rigimar da zaki da mutum ki daina ƙoƙarin ƙagar abin da bai faru ba ki ce ya faru. Wannan abin ba za ki iya sanin lokacin da haƙƙin abin zai bibiye ki a rayuwarki ba. Duk da watakila ku ba kwa tunanin haƙƙi yana bibiyan mutum tun a duniya. A'a, Allah wani abin baya bari sai an ji lahira. Na ma ku an yi maganar lahira ba ruwanku, an yi maganar lahira kuna ganin kamar ma ba za ta zo ba. Allah ku ya ce za ta zo. Saboda haka wannan kawai shine shawara ta. Idan kin yi nadama akan abubuwan da kika kaga kika jingina zuwa gare ni, nadama ta same ki, to ki biyo ni, ko ni da ke ko a TikTok zan yafe miki. In ko baki nadama ba, to dama Allah ma baya yafewa wanda bai nadama ba. To ina jiran Allah ya nuna min ran da haƙƙina zai bi ki. Wassalamu.
Sai dai daga ɓangaren Murja ta samu masu taya ta faɗan, duk da shi Abu Salama ya ce ya janye, ba faɗa ya shirya da ita ba. Inda Idris Mai Bishiriya ya ɗauko tsohuwar rigimarsu da Abu Salama sanda ya je Saudiya, inda ya ƙara wanke Abu Salama. Baya ga shi ma wani mai suna Bakano shi ma goyi bayan Murjan, inda duk suka haɗu suka ci mutuncin Abu Salama.
Ke sai kin ma yi rantsuwa kenan. Wannan mutumin zaki tsaya kina rantsewa? Wannan ai shi shari'arsa sai dai a bar shi da Allah, shine zai iya da shi. Amma wannan wallahi wannan dai ne ya ce mun fasiki, tsinanne, wahalalle, dan she ka talla fice can wani gara da shi. Wai shi haka malamai suke wa'azi? Kanan kana nan kana sa fuskar ka filta, munafiki, ka ce wai kai wai malami ne, ka ce mun fasiki, tsinanne, wahalalle kawai. Ki dalla fice ki ba mutane guri. To ke waye ce miki ke? Amma ban taba zagin ki ba ma, yau zan zage ki. Ke waye taba ce miki wannan mutumin gaskiya yake faɗa? Zaki wata magana gaskiya ka wannan kazamin ma zaki zana kina magana akan sa? Sakarai ma irin sa banza, ba gidaje, ba gidaje ne fa ke kike zama kike ma magana a kansa. Wannan ya ma za in sa shi account ina? Ai hauka ne wannan, sa masa 10,000. Kawai zaki zauna kina wata magana akan wannan gafiyan baya ramin kansa, sai dai wasu su yi ya shiga dan wahala ya dinga cewa mutane fasikai saboda shi da kiki jahili. Kai jakin ina ne kai? Haka ake malamanta? Kai da kiki ne jahili. Yo ni ba ke kike tsaya ma kina cewa wai bari ki ji. Na rantse da Allah sai na sa an wa uwar mutum fyaɗe idan ya ƙara ce min fasiki. In ban da shi da kiki ne, akwai malamin da ya taba fitowa zai yi wa'azi ya ce ya fara fasikantar da wani mutum? Wai ina Saudiya mutumin nan wai ya tinga ce min wai fasiki, wai saboda na yi hoto da wani malamin sunna. Sai ka ce ni ne yanke wa doron ƙasa sabo. Wai fasiki, don uban da ya haife shi, wannan tsinan ne. To dama ke me ma na shiga sabgar wannan wahalallen ma irin sa? Wallahi sai na fincike mai haƙori ya sake ya ƙara sa hoto na ma ya sa mun ya ce min wai fasiki, sai na fincike masa kunne da haƙori. Munafikin Allah, shege munafiki ne, neman followers fa yake wa mutane wannan jahilci. Jaki kawai, kazami kawai, banza.
Wai kai an faɗa maka talauci hauka ne? Na ce an faɗa maka talauci hauka ne? Daga ɗan talaucin ka ya jawo ka sai ka zo ka samu mutane wai ka musu wai ka ce za ka yi musu wa'azi a TikTok? Wa ya gaya maka ana haka? Idan wa'azi kake so ko kuma sai mu zo mu sa maka mai a injin masallaci ai ka fara ko? Ai anan ba in kai kaga duk wanda ya ga fa ya zo TikTok ko duk wanda ya ga ya zo TikTok to ko ya zo ya wannan ya nishaɗin sa ne ya zo ya wuce ko kuma me? Ka zo ka ce zaka ta ina ruwanka da ita? Haka kwanaki ka zo ka samu mai baranda ka zo kana masa wannan lissafin, kana masa me ya je ya yi hoto da wayi. Ka shiga taitayin ka fa. Ka shiga taitayin ka fa, muna gaya maka fa. Ka shiga ba ma Tom ba ma yin faɗa ko kuma wannan a TikTok, amma wannan gayan zai sa mu fara fa. Tom.
Daga ɓangaren Abu Salman ma yana samun masu shigan masa, inda mutane da dama a dandalin TikTok ɗin Suka dinga fitowa suna bashi kariya gami da raddi ga Murjan. Ga kaɗan daga ciki.
Haba Murja, gaskiya wannan ba girman ki ba ne ba. Mutumin da ya fito ya miki nasiha shi zaki fito kina ciwon mutunci? Haba Murja. Eh, mutane nawa ne wanda baki san su ba, baki taka musu ba, baki zubar musu ba, za su shigo platform ɗin nan su fito kawai su riƙa zagin ki, kuma ban taba gani kin mai da martani akan su ba, ko kuma kin saurari ma inda suke. Haba Murja, kuma sai Malam Janaidu dan ya fito ya miki nasiha shine zaki fito kina masa wannan maganganun? Eh, wasu ma wallahi, wasu ma da yawa irin su Abu Salman suka rasa, suka daɗe a bariki, ma'ana masu gaya musu gaskiya. Ki gode wa Allah, ki yi alfahari da har yanzu akwai masu ƙaunar ki dan Allah, waɗanda za su iya fitowa irin su Abu Salman su jura takaici da cin mutuncin da za a yi musu, su fito su gaya maka gaskiya. Mai ƙaunar ka ne. Mutum dubu nawa ne yanzu ga sunan 'yan matan, ga sunan a platform ɗin TikTok ɗin, waɗanda ba ma mai gaya musu gaskiya saboda ana tsoron su, ba su da kunya, ba su da mutunci. Nawa ne waɗanda ba ma a kula su? Har ke kina da masoyin da har wanda zai fito ya zo ya gaya miki gaskiya, ya je ya bi ki gidanku, da ya bi ki gidanku wata magana ya gaya miki ko me ya gaya miki?
Ni abun lamarin wannan mahaukaciyar yarinyar yana bani mamaki. Ke a kullum dan ubanki ki rasa waɗanda za ki dinga fitowa kina faɗa da su, sai waɗanda suke faɗa miki gaskiya, suke cewa ki gyara abin da yake ba daidai ba ne. Ba ki da abokan gaba da ya wuce waɗannan? Yarinya sai ka ce wacce ba ki da uwa, ba ki da uwa, ba ki da yan uwa, ba ki da masu faɗa miki gaskiya. Kin fito kina ta wani magana cewa in aka fara faɗan ba zai kyau ba. Dan ubanki mai kina da abun faɗa ne akan wannan bawan Allah? Ko yanzu ke da wannan bawan Allah Abu Salma kuka faɗi kuka mutu, mu muna kyautata masa zato don ubanki akan aikin da yake yi, muna kyautata masa zato. Ke fa in dai kika mutu wallahi akan wannan abubuwan da kike yi, wallahi sai ta Allah. Bawan Allah nan ba shi da wani aiki a wannan social media din sai dai ya ce mana Allah, ya faɗa mana Allah da annabinsa. Duk wani abu da zai amfanar da mu akan addinin mu shi yake faɗa mana da nasiha. Ke kuma shine abokin faɗanki. Har kina wani cewa wai in aka fara faɗan ba zai kyau ba. Dan ubanki kar ki fasa, duk abin da zaki faɗa ki faɗa. Murja, na san ki, na san ki, na san ki ba kaɗan ba. Ni na san ki in baki san ni ba. Shekara ta 8 a garin ku ina makaranta, dan ubanki in baki sani ba in gaya miki. Na san wace ke, na san babanki, na san gidanku. So babu kyau tono-tono ka zo kana ta faɗan abin da bai kamata ba a social media da sunan kuma kana so mutum ya gyara. Amma wannan ina jiya jiyan nan fa na ga wani bidiyon ki fa kin fito kina ta kuka. Kin fito kina ta kuka cewa an je an gaya wa mijin da zaki aura cewa ke karuwa ce da sauransu. Dan ubanki har yanzu social media bata zama miki wa'azi ba. Har yanzu social media bata zama miki wa'azi ba, ba za ki hankalta ba.
Ina yadda shi ina susa kai, rayuwa ta ce, babu ruwanka da ni, babu ruwanka.
Na farko dai, in kina so Abu Salma ya fita daga sha'aninki, shi abu ɗaya zaki kawai, ki bar addinin Musulunci. Amma ma damar kina musulma, dole a yi miki nasiha, a yi miki faɗa akan abubuwan da kike yi. Ki yi haƙuri kawai. Kuma saƙo ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Salma ya isar gare ki. Akwai arna da yawa a TikTok da ke yin abubuwa da sun fi naki. Abu Salma baya musu magana saboda me? Ba sa amsa sunan Musulunci. Ke kina amsa sunan Musulunci, shi yasa Abu Salma ya yi miki magana. Kuma ke da kanki kin bayyana cewa ya je har gidanku, ashe ya bi matakai da ya kamata a ce kin nutsu, kin canja abubuwan da yake baki canja ba, shi yasa ya fito ya miki wannan bidiyo da ya miki. Sannan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai yayi magana, ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, dhalika adhaful iman." Wanda duk ya ga ana yin wani abu mummuna, ya canja shi da hannunsa. Ka kama da ƙarfi ka hana. Da Abu Salma yana da ƙarfin da zai hana ki yin abubuwan da yake, da ya hana ki da ƙarfi. To amma ba zai iya ba, sai da me? Sai da harshe, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da harshen ma in yayi yayi ya gagara, ya ga kin ƙibi, ai a ƙarshe sai ya ɗauki na ƙarshe wanda ba shi aka so ba, kuma duk ya bi matakan da ya kamata ya bi. Ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah, ke mace ce.